Isa Annabi alaihi salam ya zo mana da istikhara, da abin da ka zo yi kai ga abin da kake so, to amma sallah ka ba wa Allah. In kai sallah ka idar, sai ka nuna wa Allah gajiyawarka. Na wanda ba a sanin Allah sai ka san kanka. Farko sai ka san cewa in an jima ma ƙofa ce rufaffiya, baka san ta sai an buɗe maka. An hana ka ka ce zan yi kaza, sai ka ce an sha Allah. In ka manta aka ce in ka tana ka faɗa, saboda da yawa mutum zai saka riga ba shi zai tuɓe wa kansa ba, sai dai mai masa wanka. Ba ga akwai rauni kenan, bai san bai isa komai ba. To saboda haka mutum yana tattare da jahilci, yana tattare da son zuciya, sannan an gine shi akan haɗari, yin kuskure. Saboda rahama Ubangiji don haka ya shar'anta tuba. Sa za ka yi kuskure sai ka tuba, sannan ko sai yadda in ka tuban zai karɓa, shine Allah. To da nan za ka san Allah, ka san kai ba kowa ba ne. To in ka zo za ka yi, sai ka yi wannan sallar, ka ga Ubangiji: inni astakhiruka bi ilmika, ina neman zaɓi a gurinka da sanin da kake da shi, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman taimakonka da ƙudurarka wadda babu abin da yake mata shamaki, wa as'aluka min fadlika al'azimi, ina roƙonka daga falaka mai girma, fa innaka ta'lamu wala a'lamu, kai kana da sani ni ba ni da shi, wata qadiru wala aqdiru, kana da iko ban da iko, anta allamul ghuyub, kai ne masana duk abin da yake rufe. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri fi ajilihi wa ajilihi fa qadirhu li wa yassirhu li. In ka san wannan al'amarin a farko da ƙarshe, duniya ta da lahira, akwai alheri, ka bani ka sauƙaƙa mun samu. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, adina da duniya ta, fi ajilihi wa ajilihi, mai gaggawa da mai jinkiri ce duniya da lahira, fasrifu anni, ka juyar da shi gabare na, wasrifni anhu, ni kuma ka juyar da ni gabaransa, wa qaddir li alkhaira haisu kana, ka kaddara mu alheri duk inda yake, summa raddini bihi, ka kuma gamsar da ni in yadda na karɓa abin da ka saba ka musanya mun din. Shike sai ka ce kaza da kaza nake so zan yi. To in ka yi wannan mataki ɗaya ka yi, so daga nan kuma sai istishara, sai ka shara da masu hankali akan abin, ka zube musu shi a fefai, ga abin da kake gani, ga alherinsa, ga sharrinsa, ga tangarɗar da kake gani, ga matakan da za ka bi ka gani, ga abin da kake gani zai zame maka dangarma, sai ka zube musu ko su auna. Idan suka kalli alherin ya fi sharrin yawa, sai kalli matsalolin za ka gamu da su a hanya za a iya warware su a shawo kansu, suka ce yi, to shi kenan ka samu zaɓin Allah. In suka ce kar ka yi, to ka zaɓi zaɓin Allah. In suka ce yi, to kuma sai fa ka nemi kuma hanyar da in ka bin zai yiwu. Kar ka bi ɓarauniyar hanya, in ka bi ta ba zai yiwu ba, sai ka bi hanyar da zai yiwu. Eh, akwai wata ran wani ba na mantawa, a bakin kwarin gogo a wani masallaci, kullum malamin yana zuwa yana da wurdinsa da la'asar, sai yana da ‘ya ta isa aure, sai wani ya ganta, sai ya ga shi yana da arziki, mahaifinta kawai a masallaci kwanon musalla ne ma ke zama, sai aiko da mota ran nan da la'asar, ya ce a zo a ce da shi yana kiransa. A ɗauke shi a mota a kai shi, wai zai nemi auren yarsa a hannunsa, amma shi za a kai gurinsa. Sai ce ko ya fi ƙaro na kuɗi ba zan ba shi ba. Da kaga bai ba hanyar da za a ba shi ba, to irinsa ne. To dole sai ka bi hanya. A waye gari wanda ita akwai salatin da ya ce shi ya yadda yanayi, wani shi ko bai da shi ba, ya je neman auren yarsa, ce in an zo ɗaura aure wannan salatin kar a yi. Za su saurare shi, ce wannan an ce kaza kaza, ba za su ba shi ba. Ko kuma shi baya yin wannan, aka je neman auren yarsa, ya ce in aka zo fa ɗaurin auren yan nan taka ni sai an yi salati iri kaza, shi ko baya yi. Me kake tsammani? Ai rigima za a yi, shi kenan ba zai ba shi ba. Saboda haka duk abin da ka gama shawara ta baka ai, sai kuma ka bi matakin da in ka bi za ka yi nasara. To.
To shi kenan sai a yi sai kai nasara. Wannan shine na haka ne saboda mutane in sun istikhara ba su gane yadda take ba, sai su ɗauka istikhara in kai zaka ci gaba da san abin sai kuma abin ya zama wato bagas sai ka samu. A'a, sai ka bi matakai. Shine Annabi alaihi salam ɗora mu yi akan reality, komai abin da yake ƙasa na fili akai ya ɗora alaihi ba wata adifa zaka ne, matakai zaka bi na hankali wanda da shi ake nasara. Bayan ka ba Allah sai ka bi wayannan. To abin da ake yi kenan, mutum ya yarda cewa ba kowa ba ne shi, to sai ya nemi taimakon Ubangiji subhanahu wataala. To Allah ya taimake mu. Ba a kankanta abu, ba a kankanta abu. Ni a tsari na ko tafiya muke yanzu za mu fita manan muke bi, inda wani abu zai taso a ce to ta nan za a bu ko ta nan, ba zan yadda ba tukun, sai na ce Allahumma khir lana wa ikhtar lana. To sannan ya ce to me kuke ganin za a bi? In suka ce abu ta nan shike zaɓin sa ne. Amma kar ka yadda a ce nan da ta nan za a bu ko ta nan, ka ce kai abu ta nan, kar ka fara, baka isa ba. Ka yadda bawa ne kai ko makawo, ba mutum mala'ika ma, mala'iku kaf ba abin da ke gigita su akan Allah irin iliminsa. Ilimi kowa ya ƙauna zai gane mamaki irin ilimin da Allah yake da shi. Domin dukkaninmu nan kowa lokacin da yake ƙarami ba wanda ya san mai ɗakinsa, amma shi ya sani. Sai lokacin sai baka dama, shi kenan ai ba wanda ya san ɗan da zai haifa, ba wanda ya san kamanninsa, amma shi yake kawai sai lokaci sai baka. To wanda yake da wannan ya kuma nuna maka ranaku guda uku, ɗaya ran da za a haife ka ba hannunka ciki ba na mahaifanka, shi ne kawai haka ka zo. Ɗaya kuma ran da za ka mutu yana gurinsa, ba ka da yadda za ka yi, kawai sai shi yanke wannan. Ɗaya kuma za ka fita daga kabari. To ba abin da mutum zai wanda ya miƙa wannan wuyansa kuran, ka yadda ka bi shi ka sallama, to sai ka zauna lafiya. Wa shi isa ya aiko Annabi alaihi salam don ya sasanta tsakaninmu da Allah, ya nuna mana yadda za mu zauna da malikul muluki, sarkin sarakuna, alwahidul qahhar, wanda yake mukaɗaici mai rinjaye. Kowane abu ka sani ta hata ƙahari yana ƙarƙashin ikonsa. Komai a sasari yake sai ya sake shi, in bai sake shi ba abin da zai iya yi. To don haka ake koma gurinsa a roƙe shi, a kuma miƙa wuya da gaske ake, to ba abin da ba zai wa bawansa ba. Allah samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.